Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 29. Tashi suka yi suka yi sallah. Ko da suka yi dan sosai suka yi wa Aira nasiha gami da wa'azi akan ta zauna da kowa lafiya, kuma ta yi wa mijinta biyayya. Allah ba ruwan shi da baki san aure da ba kya san auren nan, zai kama ki da laifi Aira. Ita dai tana jin su yadda suke faɗa mata magana tana shiga kunnenta ne, amma fita take ta ɗaya kunna. Nan suka miƙe suka ce za su koma don dama ba kwana za su yi ba, jirgin dare za su bi. Sosai Aira ta fashe da kuka ta rirriƙe tana, don Allah mama kar ku tafi gobar na shiga uku. Yanzu kuma tafiya za ku yi? Sosai take kuka, su kansu su mama Halima sai da ta sanya su kuka. Da ƙyar ƙannan Alhaji Yusuf suka ɓamɓare Aira da ke jikin mama Halima tana kuka. Har suka tafi Aira ihu take tana kukan kar su tafi su barta. Da ƙyar yan uwan mijinta suka dinga lallashin ta har suka samu ta shiru. Nan mutane da yan uwa suka shiga shigowa ganin amarya. Ita kuwa abin da waye babu abin da take yi. Wajen ƙarfe 10 wata kanwa Alhaji ta sanya Aira ke wanka ta shirya. Nan ta ba ta rantsatsen les ɗin da ya sha ɗinki ta fesa mata turare. Duk da hawayen da Aira take sosai ta kyau sai da ta gama shirya ta. Sannan ta miƙe ta ce, to ni ma na tafi. Yanzu ba jima'a angon ki zai shigo, Allah ya bada zaman lafiya. Aira ba ta iya cewa komai ba saboda ƙululun bakin cikin da ya tokare mata. Tana ganin fitar ta ta yi ta je ta sanya wa ƙofar take tare da barin kiɗan a jiki. Da gudu ta faɗa gado tare da fashewa da kuka mai cin rai. Tunanin Arman ya ki barin kwakwalwarta. Alhaji Yusuf kuwa da murnar shi ya taho ɓangaren amaryarsa, sai fara'a yake tare da ledar shi katuwa. Yana zuwa ya kwankwasa ya ji a rufe. Sosai ya shiga bugawa a Aira. Ita kuwa tana jin shi ta banza, ta ƙyale shi sai kuka take. Shi ya ɗauko ya gwada buɗewa amma ya kasa, hakan ya nuna mai ta bar ɗin a jiki kenan. Sosai ya damu cikin kasa da murya ce, ba amaryata, ki buɗe mana, na san kina ji na, please ki buɗe mun ƙofa kin ji. Ara na jin shi tsaki ta za ta da ƙara fashewa da kuka. Na takaici. Cike da damuwa Alhaji Yusuf ce, don Allah na haɗa shi da Allah baby, ki buɗe mun ƙofa please. Cike da jaraba da masifa Aira ta ce, ba zan buɗe ɗin ba, kar ka dame ni malam. Kar ka takura wa rayuwata tunda sauran mutuncinka a ido na. Ka ƙyale ni. Ba zan buɗe ba sai dai ka kwana a tsaye. Tana gama faɗa hakan ta faɗa gadonta tare da ci gaba da kuka. Alhaji Yusuf ya ƙura ba haka ya ta tsayuwa a wajen yana bubbuga mata ko Allah zai sa ta buɗe. Hajiya Saura ce ta fito cike da masifa ta ce, na Allah Alhaji ka dame mu. Me akan da kake ko kunya babu? Tunda ta ki buɗe maka ai sai ka haƙura. Amma wannan abin da kake zubar da girma ne, ‘ya'yanka na jin ka fa. Wannan wace irin jaraba ce? Ta faɗa tana jin tsaki. Kallon ke ya ce, kin san dai bana son katsalandan ko Saudi, to na ji. Ita ma wayarwa ce ta ce, to shikenan ka yi haƙuri ka je ka kwanta. Ba tare da ya ce komai bai juya nufi ɓangaren shi. Tsaki Saude ta ja tare da koma bedroom ɗinta. Asalin su Alhaji Yusuf sanannen ɗan kasuwa ne a jihar Sokoto da ma ƙetarenta. Matar shi ɗaya Saude ce, yar asalin garin Sokoto ce, yaran su huɗu. Babbar yarsu Zura tana nan tana aure a nan Sokoto, yaran ta huɗu. Sai mai bi mata Abubakar Sadiq, shi har yanzu bai yi aure ba, sai Mubarak, shi kuma yana matakin digiri ne a nan Sokoto yake karatu. Sai autar su Laila mai shekaru 21 a duniya tana matakin digiri level 2. Hajiya sosai sosai take juya Alhaji sai yanda ta yi da shi tunda suke da ita bai taɓa yunƙurin ma ƙara aure ba, dan sosai yake shakarta. Irin matan nan ne jibga jibga masu jiki da ƙiba, ita ma baƙa ce. Ko da Alhaji zai yi auren nan sosai aka sha dagu da ita, da yar bala'i ce. Su ko dangin shi dama so suke ƙara aure, hakan yasa suka ƙarfafa abun. Ta yi shige da ficenta wajen malamai da bokaye amma ba nasara. ‘Ya'yanta ma sosai suke takaici da bakin cikin auren da daɗin su zai yi, musamman Zuhura da Laila. Dan Sadiq baya ƙasar, shi ko Mubarak ba ruwan shi dan irin 'yan duniyan nan ne. Shi ko Alhaji Yusuf da yake Allah ya ɗora mishi ƙauna da soyayya Aira, hakan ya sa ko girgiza bai ba. Sai ya ji ma tsoron matar tashi da yake ya ragu. Dan rana Aira kwana ce ba ce bacci ba.
Kwanan bakin ciki ta yi bayan ta yi sallah asuba wani masifafan zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai. Cikin bargo ta shige sai rawar sanyi take, hawaye na bin kuncinta. A haka har wani wahalallen bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 9 ta yi wa su Mama Halima a Kano. Kai tsaye gidan Abba suka sauka, suna isa nan suka samu labarin tafiyar mami. Dafa kai Mama Halima ce ta ce, "Yau muna ganin rayuwa, wallahi har na gaji da kashe-kashen kes, ni dai gobe zan tafiya ta. Ni da garin nan kuma sai an ganni." Anti Ramlat kuwa sosai ta jawo shin mami. Abu ta samu ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah za mu yi mata faɗa za ta daina. Sannan ina neman alfarmar da ka bani na tafar mata da yaron. Insha Allah ko me muke yi gobe za ka ji mu." Jinsi da kai ya ce, "Ba komai Ramlat, amma yaron ki bar shi a nan. Tunda ta iya tafiya ta bar shi a tunanin ta ko ba zan iya riƙe su ba ne. Gara ki bar min shi." Da gare ta samu har abin ya sauko ya ce ta tafi da Amir ɗin. A tare da Amir Anti Ramla suka tafi gidan yayansu. Suna zuwa sosai Anti Ramla ta shiga yi wa mami faɗa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ita dai mami bata ce mata uffan ba. Hamdalar ta ɗaya kawai da ta karɓo mata Amir. Dan tunda ta taho shi kawai take tunani. Ki yi haƙuri anti, insha Allah kan ba za ta ƙara faruwa ba. Ya hanya, kun sha hanya? Allah ya sa hanya kuma alhamdulillah, ai Radiya ana cin gidan miji. Ba dai ta ci gaba da kukan ba ko anti? Kuka kuma da sauƙi, amma har muka taho tana yi. Wajen ta mami ke ta ce, "Amma anti, kina ganin ba matsala a gidan da aka haɗa su kuma da kishiya?" Ta bai baki Ramla ta ce, "To dai da sauƙi za a ce, amma ban ga alamun mutunci a tattare da wannan kishiyar ta ba. Ga Aira ba wayo ba. Daɗin abin kawai dangin mijin da mijin suna son ta, sa hana wani abin. Amma a yanda na ga alamun kishiyar nan da yaranta ban ga alamun arziki ya tattare da su ba." Inna lillahi mami ta faɗa tare da fara kuka. Ta ce, "Wallahi Alhaji ya cuce ni. Kawai ya sayar min da ya ne. Yanzu dan Allah akwai adalci a abin nan kuwa anti? Ai da za a kai har uwa duniya? Kawai dai an kashe min ya." Tsaki anti Ramla ta ta ce, "Da ma ban faɗa miki ba, rikitacciya kawai. Ke kwa ko karan nan mata yan faru ba kya yi wai yarki a gaban mu kike faɗan haka. Yanzu inda a gaban wasu manyan ne ai ɗaukan mara kunya za su yi miki. Duk da dama mara kunya ce, ai ɗan fara kara ake yi masa. Ni wallahi ba wai kara ya farin ba wani kara ya fara da zan yi an cuce ni ɗin. Masu kunyan ma wahalar da kansu kawai suke yi akan me an riga an cuce ni. Ai gaskiya ce, ni dai kawai an cuce mu, Allah ya saka mana." Mami ta faɗa tare da ɗauka Amir da ke mata kuka ta ciki da shi. Don ranar da tunanin halin da Aira ke ciki mami ta kwana ko baccin kirki ba ta yi ba. Bangaren Aira kuwa ba ta tashi ba sai wajen 12. Jiri na ribar ta haka ta tashi, tana tashi wanka ta shiga ta yi. Tana fitowa ta shirya cikin atamfa ta riga da siket. Cikin ƙarfin hali ta shirya, ganin ana kiran sallah ne sanya ta tashi ta koma ciwo alwala. Ta dada sallah har ta gama tana da Allah ya bawa Arman lafiya. Ta jima tana mishi da neman samun lafiya tukunna ta koma gado ta kwanta. Yinin rana a rufe ta yi shi a ɗaki ba tare da ta ci komai ba. Yunwar ma ba ta jinta saboda tashin hankalin da take ciki. Sai dai idan ta ji kishirwa ta tara ta sha a ban ɗakin a famfon ban ɗakin ta. Alhaji Yusuf ko sosai rashin fitowar ta ta dame shi. Sau uku yana tura Laila ta kai mata abinci, sai dai ta koma ta ce mai a rufe ɗakin yake. Da kanshi ya je don ya kai mata amma bata buɗe ba. Cike da damuwa ya yi ne. Hajiya Saude ko mamakin al'amarin nan take gari tana son tambaya Alhaji, sai dai kuma ta ce ba ruwanta, idan ta yi tsami ta ji. Washe gari yara da azababbiyar yunwa ta tashi ga ciwon kai. Da ƙyar ta iya miƙewa ta je ta wanka saboda yadda jiri ke ɗibanta. Shiryawa ta cikin doguwar rigar les ɗinta. Ta yi kyau sosai, ɗinkin straight gown aka yi mata. Sosai ɗinkin ya amshe ta. Ɗan kwali ta ɗaura ta zauna a bakin gadon tare da tagumi. Sosai ta lula duniyar tunani ga yunwa da take cin cikinta. Banda ƙara babu abin da take ji a cikinta. Kwankwasa ƙofa ta jiyo hakan nan dai ta tashi saboda yunwa hankali ta buɗe ƙofar tare da yin tsaye. Karewa Aira kallo Laila ta tsaya yi sosai, ita kanta ta tsorata da ganin kyau irin na Aira. Kafin ta tare baki ta ce, "Ki je falo, daɗi na neman ki."
Sosai gaban Aira ya faɗi, idanuwanta da sun fito kamar mai shirin yin kuka, ta ce, "To gani nan zuwa." Juyawa Laila ce tana jin tsaki. Tana komawa ta zauna kusa da mamanta, sai tsaki take ja. Kallon nata mamanta ta ce, "Ya je auta? Naga kin dawo kina tsaki." "Haba mama, wallahi dan baki gaba yarinyar da daɗi ya auro. Ko duk cikin gidan nan babu sa'anta, ko ni na girme ta nesa ba kusa ba. Ina ganin fa ba za ta wuce shekara 16 zuwa 17 ba. Wannan ai abun kunya ne wallahi. A ƙawaye na ma sai su mun gori. Duk da dai duk da mata nan burjik a gari, amma ya rasa wacce zai aure sai wannan ƙaramar yarinyar. Gida ma fa ko fitsarin kwance bata gama ba." Girgiza kai mama ce ta ce, "Bar je ta fito, ni ma na gane wa ido na takaici." Suna ganin shigowar daɗi suka shiru. Kallon Lele ya ce, "Ta buɗe?" Cike da jin haushi Lele ta ce, "Ita ce, ga ta nan." Cike da farin cikin Alhaji Yusuf ya ce, "Bari na je na gani." Cike da takaici Saure ta miƙe ta ce, "Ai sai ka dawo ka zauna. Ba an kira maka ita ba, sai wani rawar kafa kake yi gaban yaranka, ko kunya ba ka ji." Shi da Alhaji bai ce kuma bai da ya zauna, ita ma Saure ta zauna tana cika tana batsewa. Laila na wucewa Aira ta saki ajiyar zuciya tare da goge hawayen da ya zubo mata. Ko saboda yunwa yau dole ta fita. Mayafinta ta jinyo tare da ɗauro shi a saman kafaɗarta, ta ɗauki flat ta sanya. Sosai ce kyau a haka ta fito tana tafiya kamar wata ƙwaya fashewa a ciki. Har ta iso katoton falon, gabanta na faɗuwa. Tana isowa tsaye ta tare da kallon matar da ta tabbatar kishiyarta ce. Sosai ta ƙara tsorata don girman matar ya tsorata ta. Cike da tsoro ce ƙasa da kanta. Dadi ko tun da ta shigo yake kallon ta yana ƙara godewa Allah da ya bashi wannan zuciyar matar. Ya san ba ƙaramin sa'a yayi ba. Cike da farin ciki da annashuwa ya ce, "Ki ƙara saki zauna mana baby." Sai sannan Aira ta kalle shi, tsaki ta za a cikin ranta ta ce, "Tsohon na jadi kawai, ko kunya baya ji, wai baby." Hankali ta ƙarasa shigowa falon tare da zaunawa kujerar nesa da shi. "Baby, ki matso mana nan," ya faɗa yana nuna mata inda yake. Bata kalle shi ba haka bata matsa daga inda take ba. A hankali ta ɗago ta kalli kishiyar ta cikin murya mai shirin yin kuka ta ce, "Ina kwana?" Hajiya Saude da tunda ta shigo take kallon ta sosai, kan Aira ya tsorata ta. Amma kuma ta yi mamakin yarinya karama da kyau da komai ta auri wannan tsohon. Gashi ta san mahaifinta shi ma mai kuɗi ne, bare ta ce auren kuɗi ta yi. Sosai ta shiga kogin tunani. Jin Aira na gaishe ta ya sanya ta saurin fusga ta ce, "Lafiya ya bakunta?" Ƙasa da kanta Aira ce ta ce, "Alhamdulillahi." Alhaji Yusuf ne ya gyara murya ce, "To alhamdulillahi. Ba kuma yasa na haɗa kwanan ba sai don ku san juna. Sannan ku haɗe kanku. Ku haɗe kanku." Nuna wa Aira Hajiya Saude ya ce, "Wannan ita ce Saudatu matata kuma uwar gida. Ki girmama ta sannan ki mata biyayya." Sannan ya kalli Saude ya ce, "Ita kuma ba sai na miki bayanin komai ba, kin san komai. Abin da nake so don Allah ku haɗe kanku sannan ku zauna lafiya. Sai magana ta ƙarshe, maganar raba kwana. Kowa sai ta faɗi yadda take so a yi." Cike da gadara Hajiya Saude ta ce, "Masha Allah, ya yi kyau ango, ni dai ba da matsala da kwana. Ba ni da matsala da kwana. Na bar mata nawa da nata. Ku yi har wata 3. A sha amarci lafiya." Tana gama faɗa hakan ta miƙe cike da bacin rai ta bar wajen. An ko gabanta abin da faɗuwa babu abin da yake. Tana ta fara hawaye. Alhaji Yusuf ko ɗage kafaɗa ya tare da tashi ya je zauna kusa da Aira. Kafaɗarsa tana gogon juna, hankali yake, "Beauty, kina jin yunwa ko?" Laila ko ganin wannan kayan takaicin ya sanya ta tashi cike da bacin rai ta bo mamanta. Cike da masifa ta ce, "Wallahi akwai ɗanyen aiki a gidan nan. Mama, don waccan amaryar? Wannan amaryar da aka kawo ta ko? Ya sunanta na ji area ake kiranta ko wace ce? Wallahi wata ran sai na mata ɗan banzan dukan da za ta kasa tashi. Yanzu haka fa daɗi ba ko kunya ya je kamar zai rungume ta. Ita kuma yar duniya wani sussun ne kai take yi." Takumi Hajiya Sauda sai ta ce, "Duka zan yi maganin su, barni da su. Na mazaci wata macen kirki ce aka auro min, har ina tayar da hankali na, ashe wannan figigiyar ce.
Yau tsaya kishi da wannan abar, ai na ji kunya. Wallahi ko mama ai za ta ci ubanta da mu take zancen. Amma fa mama na ga kamar tsoro gare ta. Ba ta jin yadda take magana kamar za ta kuka. Ni ma na kula da hakan. Bar ni da su. Sauran tashi yara ce cike da tsoro don ta lura mutumin nan kwata-kwata bai da kunya. Tana zumburo baki. Murmushi ya ce, "Sorry, me za ki ci?" Komai ma ta bashi amsa tana kau da kai. Alhaji Yusuf da kanshi ya tashi ya je dani ya haɗa wa Aira breakfast. Tukunne ya dawo cike da kulawa ya ce, "Na haɗa miki princess, mu je." Tana cika tana batsewa ta tashi. Bayan ta zauna a dani shi ya zuba mata yana ƙoƙarin fara ba ta mike tare da zare daradaran idanuwanta. Ta ce, "Wanne ya haka? Daddy, ni fara yanzu kallon uba nake maka, me ya haka? Ka bar ni zan ci da kaina idan ba so kake duka na fasa cin abincin ba. Wallahi kai ko kunya ma baka da ita." Ta karasa faɗa tana hawaye. "Sorry, ya haƙuri beauty, ki ci da yawa, bari ma na bar wajen tunda ba kya so." Ya faɗa yana komawa falon. Tsaki Aira ta jarin ta sani mutumin. Nan ta fara yin breakfast ɗinta hankali kwance tunda ya bar kusa da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.